Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ni da Amaryata, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Khadija Usman ta rubuta muku shi. A baya mun tsaya ne a inda mutuwar tsaye ya yi yayin da ya kasa ko da motsin ƙwarai. Hakan ya sa ya yi shiru, zuciyarsa ta shiga bugawa. Ita ko jin shirin ya sa ta juyowa tana faɗin, "My prince, in ce dai lafi." Maganar ce ta maƙale mata ganin Bashir cikin shigar da ya fita ɗazu. Babu alamun nadama a tattare da ita domin yanayinta kaɗai ya tabbatar masa da hakan. Ganin ya yi shiru bai ce da ita komai ba ya sa ta faɗin, "Ka ga malam, ni fa kana ɓata min lokaci. Ka sake ni na ce, don ba zan ci gaba da zama da maci amana ba." Shi tsoron Allah ma ya hana shi magana, don haka ya miƙe ya shige ɗakinsa tare da rufewa. Wayarta da ta ajiye da jakarta a kan gadon ya kawar. Yana shirin watsa su ƙasa kira ya shigo wayar. Hayatina shi ne sunan da ke yawo a kan screen ɗin. Don haka hannunsa na rawa ya miƙa ya ɗauka ya kara a kunne. "Hello beautiful angel," aka furta daga can. Zuciyarsa ce ta shiga tsalle tsakanin tashin hankali da ƙarin damuwa. Katse mishi tunani mutumin ya yi inda ya ci gaba da cewa, "Ki yi haƙuri, na san na yi laifi, yinin yau ban sami kaina ba ne wallahi. Meeting ne da wasu baƙi da suka kawo min ziyara, amma insha Allahu gobe zan zo, ki tanaje ni, kin ji?" Jin shiru ba magana ya sa shi faɗin, "Ko ba kya ji na ne, sweetie? Hello, hello." Kit ya kashe wayar, shi kuwa Bashir tsananin tsoron Allah ne ke shigarsa. Yana ina? Yana ina hakan ta faru? Duk ya ma rasa tunanin yi. Kira ne ya ci gaba da shigowa, daga baya ganin ba a ɗauka ba ya sa shi tura mata saƙo wayar tana security ne. Da haka bai yi gigin buɗewa ba, kuma ko da a buɗe take ba zai buɗe ya ci gaba da ganin abin da zai tarwatsa masa ƙwaƙwalwa ba. To wa zai je ya faɗa wa abin da ke faruwa? Ya burma wa kansa wuƙa kenan? Akwai zuri'a tsakaninsu, ko ba komai wataran ana iya yi wa 'yarsu gori cikin family a faɗi mugun halin uwarta. Hakan zai zama tabo a rayuwarta. Tabbas in Nafisa tana da laifi, shi ne mai babban laifi, domin ko faɗa suka yi Nafisa ta sha mishi ƙorafi tana faɗin abin da ke ranta game da shi. Sai dai ya rarrashe ta ya kwantar mata da hankali ya ce ya daina. Amma da an kwana biyu zai ci gaba, bai da lokacinta. Abin da ya sani in yana da buƙatar ta ya zo ya biya ya kwanta bacci. Ta yi masa abinci mai daɗi, ba ya son yunwa. Ta yi masa hira ko kada ta yi, shi wayarsa ta fi masa muhimmanci. Ya yi hira da matan waje ya faɗa musu kalamai masu daɗi, su ma su faɗa masa. Sai yanzu yake tunano duk wayarsu da Nafisa. Idan suna waya yakan ji kamar ya san irin muryar, amma sai Allah ya mantar da shi ya kasa tuna ina ya sani. Kenan duk waɗannan kalamai da Nafisa ke masa ba tare da ta san shi ba ne, hakan take yi da sauran maza? Wayyo shi ya shiga ukun shi. Haka dai ya yi ta sambatu shi kaɗai, wayar Nafisa kuma na ci gaba da tsuwa. Wanda shi sai yanzun ma ya shiga tunani ina ta samu manyan kuɗin da ta sai wayar nan. Ita ko a nata ɓangaren ta damu ta kuma yi nadamar abin da ya faru. Kanta ya ƙulle, gani take yi ba za ta iya ci gaba da zama da Bashir a wannan halin ba. Dama abin da yake yi kenan, wato har da aron motar da ta fi tashi don ya wanki 'yan mata. Kenan da ba ita ba ce shi kenan, don ma hakan ta faru. Da ba ta san me zai ba wa budurwar ba, ita ya bar ta gida tana hamma. Tabbas ko ta ci gaba da zama da shi, za su ci gaba da zargin juna ne, don haka dole ya sake ta kowa ya san tudun dafawa. Dukansu babu wanda ya samu damar rintsawa, ko da asuba a falo suka haɗu. Duk yadda Bashir ya so su tsaya su fahimci juna, su gina rayuwarsu ta gaba su manta da baya, abin ya ci tura. In ban da kuka babu abin da Nafisa ke yi, in ban da kuka babu abin da Nafisa ke yi tana faɗin ya sake ta. Shi abin ma mamaki yake ba shi. Ita ce mai babban laifi domin shi yana iya cewa zai ƙara aure ne, amma ba ya son ya tsananta wa kanshi. Ya san duk abin da ya faru da su rashin cikakken ilimin addini ne da kuma ba wa ilimin boko matuƙar muhimmanci fiye da addini. Sannan rashin tsaida salloli 5 a kowace rana. Dukansu sallar tasu 'yar tsallake ce. Don haka yake ganin idan sun gyara komai zai wuce. Su yi ta istighfari su koma ga Allah kawai. Shi ya sa ya yi ta nuna mata su gane kuskurensu su gyara gobensu. Amma ita a zuciyarta tana hasaso Bashir ba zai taɓa canzawa ba. Gara ya sake ta ta je ta auri wani a cikin samarin da suke waya. Bisa dole, don ba yadda ya iya, ya yi mata saki ɗaya, amma ya sanar da ita shi ba zai iya faɗa wa kowa dalili ba. Ita ta faɗi abin da ta yi niyya. Haka ko aka yi. Duk yadda aka kaɗa da ita ta ƙi faɗin dalilin sakin. To.
To shi ma hakan aka yi ta fama da shi, amma dukansu sun ce haka kawai suka rabu. Shi ya sa mahaifinsa ya kira shi yake mishi faɗan ya dawo da matarsa. Su amarya Nihila kuwa an sha amarciya, an gode wa Allah. Ko da gari ya waye yinin ranar ta ƙi yarda su haɗa ido da Ahmad. Duk yadda ya so su ɗan ƙara morewa ƙi ta yi, don haka ya ƙyale ta. Da sallamar shi ya shigo ɗakin, fitowarta daga wanka kenan tana gaban madubi za ta fara shafa mai. Ƙarasawa ya yi inda take da sauri yana faɗin, lawa na kama. Ba sai da na ce tare za mu dinga yin wanka ba idan mun yi aure, kuma kin ce kin amince, sai yanzu za ki karya alƙawari, to kuwa sai kin ba da tarar karya alƙawarin da kika yi. Ya faɗa yana mai ƙarasawa ya zagayo da hannuwansa zuwa cikinta, yayin da ita kuma ta maraice fuska kamar za ta yi kuka ta ce, ai lokacin na ɗauka fa wasa kake yi, shi ya sa na yarda. A lallai ma yarinyar nan, wato ni za ki ma wayo ko? To ban yarda ba. To ban yarda ba, ke kika ɗauki alƙawari, amma tun da kin ce a'a sai na miki hukunci duk da hakan. Nan ya cicciɓe ta zuwa saman gado ya shiga lalubarta. Kiciniyar ƙwacewa ta shiga yi amma ta kasa, shi kuwa bai bar ta ba har sai da ya kashe arna. Sannan ya mirgina ya maida numfashi. Sannan ya mirgina yana maida numfashi yayin da ita kuma ta shiga mishi kukan shagwaɓa wai ya karya ta. Sai da suka ƙara wanka sannan ya yi alwala ya tafi masallaci. Ita kuma ta tada tata sallah. Bayan kwana 2 suna zaune a falo yayin da suke kallo. Ta ɗora kanta saman cinyar shi kuma yana wasa da jelar kitson da ke kanta. Dan shi kam kitson ya yi masa kyau. Ba zato ya ji ta jefo masa tambaya. Yaya, wai don Allah da mu da 'yan iska irin abinmu ɗaya? Bai fahimci maganar tata ba, don haka ya ce, kamar yaya Princess? Ina nufin su ma irin abin da muke ji shi suke ji? Me kenan? Irin fa abin da kake yi, ka san Allah yaya ba wani daɗi, kuma an ce duk mace wai sai ta ji zafi da farko, daga baya daɗin ke zuwa. To ai ni da na haihu ya kamata a ce na san daɗinsa ko? To amma wallahi ji na yi kamar na farkon, kai har ma ya fi na farkon zafi ma. Shi ne na ce to ina ga su 'yan iska daban ake halittar su dama can su, ina ga ma ba sa jin komai shi yasa suke zama karuwai ko? Shi ya ma rasa amsar bata, illa dariya da ta ci ƙarfin shi. Don haka ya yi mai isarsa har sai da ta fara ƙulewa sannan ya ce, ban da abinki Hayati, ai duk abu ɗaya ne. Kawai dai kowace mace akwai nata halittar da kuma baiwar da Allah ya mata. Wata jaruma ce, wata kuma tsaka-tsaki, wata kuma lusara ce, wata kuma 'yar baiwa ce. Kin ga kamar ke yanzu, ai har haihuwa kika yi amma ko da na shiga gun ai na ji shi zamzam. Kin ga ke ɗin ke ta daban ce, 'yar baiwa ta musamman kenan. Na shiga uku na, ni kalar tawa halittar kenan. Yanzu dama wannan ita ce baiwar da ake faɗi. Sai ka ji ana cewa wasu matan 'yan baiwa ne, saboda su ɗin maguna ne, sai su yi ta murna. To ni dai alhamdulillah ba zan bijirewa Ubangiji da baiwar da ya min ba. Amma kuma Allah maji roƙon bawansa ne kuma buwayi gagar misali. Zan fara tsayuwar dare akan Allah ya raba ni da wannan baiwar. Ni gara in zama ba 'yar baiwa ba. Ni tsoro na ma kar mutane ko sun gane ni ɗin 'yar baiwa ce. Dan an ce ana ganewa a fuskar mutum. Da ko na shiga uku, ya zan yi da wannan abin kunyar? Kawai sai ta rushe da kuka. Shi ya ma rasa abin cewa banda dariya babu abin da yake. Shi ya sa ya kasa rarrashinta. Ita ko ganin ma dariya yake ya sa ta zamewa ƙasa. Ta fara birgima kamar wata ƙaramar yarinya.
Tana tsaka da turje-turje suka ji ana buga ƙofar falon nasu. Sannan ta ɗan nutsu, amma ba ta daina kukan ba. Shi ma bai daina dariyar ba ya tashi ya nufi ƙofar ya buɗe. Wata ƙanwar Hajiya Aisha ya gani tsaye tare da wasu sauran 'yan uwa da ba su watse ba. Jin da ta yi kamar muryar mutane ya sa ta tashi tana goge hawayen. Ko da suka ƙaraso falon da sallama a bakinsu. Amsawa ta yi tana mai ci gaba da goge hawayen fuskarta. Su kuwa kowa ya shiga nema wa kansu matsuguni. Ke kuma fa? Na ga kin zuba mana ido kina matsar ƙwalla. Ko gidan namu ne baki so zuwan mu ba? Sai mu koma, dama don za mu tafi ne muka ce bari dai mu leƙo mu yi muku sallama. Don na san in muka tafi yanzu ku da ganin mu sai Allah ya kuma ba mu ikon zuwa. Murmushi ta ƙaƙalo ta yi sannan ta shige musu sannu da zuwa. Bayan an gaggaisa ta tashi ta kawo musu lemo da ruwa, sai su dubbulan da alkaki. Dukansu sun yi hani'an sannan suka fara haramar tafiya. A nan ne ma ƙanwar Hajiya Aisha, Mama Baraka ta ja Nihila ɗaki. Nan ta shiga yi mata faɗan manya, sannan ta ce ba a son amarya ta dinga yawan kuka. In wani abu ya yi mata ta fito ta faɗa masa cikin hikima irin tamu ta mata. Gyaɗa kai Nihila ta yi sannan ta ce dama fa ba wai wani abin ya yi min ba. Ce min ya yi wai ni 'yar baiwa ce, kuma ni dai har ga Allah ban yi farin ciki da hakan ba tunda a lallai yarinya da sauranki.
Ke ba abin alfaharinki ba ne miji ya faɗa miki haka? Alamun ya gamsu ya kuma ji komai ya yi, amma don sakarci ki ce wai ke ba kya so? Nan ta shiga faɗa mata wasu abubuwan muhimmai, don ta lura Nihilar ba ta da wayo sosai har yanzu. Bayan ta gama faɗa mata suka yi musu sallama suka tafi. Sosai suke gudanar da rayuwarsu cikin tsafta da kuma soyayya. Nacinsu ya sa aka kawo musu Mahmud da Little, kuma a irin wannan lokacin Nihila har an fara laulayi. Bisa dole Nafisa ta amince za ta koma ɗakinta bayan ta yi kuka da nadamar abubuwan da suka faru. Sun koma wa aurensu kuma alhamdulillah sun daina amfani da manyan wayoyi. Ita kam Nafisa da cewa ma ta yi ba za ta ƙara riƙe waya ba. Shi ne dai ya ce mata tana da amfani wayar, sai dai ta sa yaƙini da tsoron Allah. Hakan ya sa yanzu zamansu abin sha'awa, ba mai cewa wani abu ma ya taɓa faruwa. Kowa ya gyara kuskurensa. Alhaji Sani kuwa da ƙyar ya samu ya aurar da yaransa wa abokanansa. An yi biki lafiya kuma alhamdulillah suna zaune gidajensu. Sai dai kowaccensu ta haɗu da bidi'ar kishiya. Yaran da Hajiya Maryam ke goyo kuwa Allah ya taimake ta sun ɗan fara samun sauƙi. Don wani mai magani suka samu a wani ƙauye kuma alhamdulillah maganin babu wani kaucewa hanya. Anty Amama ana nan ana fafatawa da matar Alhaji Kabir da yake zama ne na manyan mata, kishin nasu ma ba za ka gane ana yin shi ba. A parking space suka faka a motar, yayin da ko gama daidaita parking ɗin ba su yi ba yaran suka buɗe murfin motar suka fito. A guje suka nufi babbar ƙofar da za ta sada ka da falon gidan. Girgiza kai Nihila ta yi, wadda sai da na ƙura ido kafin na gane ta. Don yadda ta canza ta zama wata big hajiya, abin sai wanda ya gani. Yayin da shi kansa Ahmad ya zama wani gudan Alhaji. Yaran guda huɗu ta bi da kallo tana ƙoƙarin fitowa daga motar. Hannunta riƙe da wata baby kyakkyawa sak kamannin Nihila. Abban Ahmad, ka ga yaranka ko? Wallahi ba sa jin magana. Ina ga nan zan bar su su ci ƙaniyarsu wurin yayansu. Wallahi kuwa. Don cewa zan yi ya samu bulala ya shafe ta da man shanu ya ta lafta musu. Tab, na fasa wallahi. Don na manta da ɗan da Tab, na fasa wallahi, don na manta da ɗan da uban duk jiharsu ɗaya. A sa yarana zazzaɓin dole. Dariya Ahmad ya yi a daidai lokacin da suka ƙaraso ƙofar falon su ma, inda suka iske yaran zaune sun nutsu, kowa ya shiga raba ido. Dariya Nihila ta sa tana faɗin, ‘yan ƙaniya. Kura ma ai ta san gidan mai babban sanda. Ahmad da ya zama matashi don kimanin shekaru 20, sai Little da ke da shekaru 16, yayin da Arif ke da shekara 13. Sai Ashraf da Ashfat 'yan kimanin shekaru 8, sai Arfat da ke da shekara 5, sai Amna da ke da shekaru 2, in ji uwarta ta ce auta. Dukansu suna cikin farin ciki da kulawa, haka Ahmad da Little. Aliya suna ƙoƙarin zuwa Kano, don cewa yake duk inda za shi sai ta raka shi. Haka suke gudanar da rayuwa cikin shaƙuwa da kulawa da juna. Nihila an yi hankali, sai dai wata wautar maganar tana nan tana taɓawa kaɗan. Anty Ama ita ma ta haihu yara kusan shida. Don rarratso yara take yi ba ji ba gani. Alhamdulillah, kowa yana cikin farin ciki, ni ma ina cikin farin ciki. Ku ma masoyana ku kasance cikin farin ciki. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ina miƙa godiyata ga Allah da ya nufe ni da kammala muku wannan littafi. Ina roƙon Allah kuskuren da na yi Allah ya yafe min. Ina kuma roƙon ku kuma ku yafe min. Saƙon gaisuwa a gare ku a duk inda kuke masoyana, ina son ku fiye da yadda ba kwa zato, ina yin ku over. Sai mun haɗu a sabon littafi mai suna 'Yar Caskale, sanadin bakin uwa. Ina fatan za ku biyo ni don jin yadda za ta kaya a cikin wannan gagarumin labarin. Nashi salon daban ne, za ku ƙaru da shi, za ku nishaɗantu, za ku faɗakantu. Sai kun ji ni. Amma kafin zuwan wannan labari naku na Real ta Mai Gari wato Caskale, za mu fara gabatar muku da ƙayataccen labarinmu mai suna Diyam, wanda marubuciya Nafisat Usman, wacce kuka fi sani da Maman Mama, ta rubuta muku shi. Ga masu ba da shawarwari ko ɗaukar nauyi, ƙofa a buɗe take, za ku tuntuɓe mu ta wannan lambar. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da ni Maman Al'amin. Sai wacce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan labari, wata baiwar Allah. Da fatan za ku sanya mijinta a cikin addu'a sakamakon Allah ya yi masa rasuwa.
To sai mu ce Allah ya ji ƙansa, Allah kuma ya gafarta masa, ya kai rahama ƙabarinsa.